Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ware Baiko, kashi na 15 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. A hankali Hamida ta shiga ɗakin. Ta ga Mimi a gefe ta yi tagumi, idonta ya yi jajir. Alhaji Ubaid da Alhaji Abbas suna nan zaune. Ban san Hamida a fuska ba, har ƙasa ta tsuguna ta gaida su, hawaye na bin kumatunta. Abba ne ya kalli yayansa ya ce, "Wannan ita ce Hamida yaya." Ya ce, "Allah sarki, sannu." Alhaji Abbas ya ɗan yi murmushi ya ce, "Kin ga mutumin naki ko?" Hamida ce tana ɗan jin kunyar saboda sun mata kwarjini. Sabon hawaye na zuba a idonta. Ta ɗan leƙa a fuskar Nabil. Muryarta a hankali ta ce da Mimi, "Yana numfashi kuwa?" Mimi ce ta ce, "Yana yi Hamida, zai tashi insha Allah." Hamida so take ta taɓa kirjinsa ta ji yana numfashi, amma tana kunyar mutanen wajen. Likita ne ya shigo ya ce, "Ku ba mu waje, za mu yi mashi wani aiki." Dukan suka miƙe suka fita banda Hamida da take tashi tana hawaye. Dakta ne ya ce, "Madan, za mu yi masa aiki." Hamida ta ce, "Bismillah, ku yi abinku. Ba abin da za ku ɓoye min, abin da ba kwa so na gani na san shi." Likita ya ce, "Matarsa ce ke kenan?" Hamida ta ce, "I." Ya ce, "To koma waje, ba mu aiki a gaban kowa." Hamida ce ta kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. "Kin ga, ki yi haƙuri, mijin naki ai baya ganin shagwabar taki." Mimi ce ta shigo ta ja hannun Hamida suna tafiya, amma tana waiwayen Nabil. Likitoci ne suka shiga, sai dare suka samu suka kammala aikin. Amma da Mimi da Abba su ne za su kwana a wajen Nabil. Basma tun ranar da aka sanar mata, amma sai washe gari da rana ƙarfe 2 ta zo. Ita ma ta ɗan yi kukanta. Hamida sallah kawai take iya yi, ba abin da take iya ci sai Maltina. Har fada Mimi take mata ta je gida ta yi wanka ta dawo, amma ta ƙi tafiya. Sai da Abba ya ɓata rai sannan ta miƙe ta shiga Napep ta tafi gida. Ko nisa mai Napep ɗin bai yi ba ta buga Mimi waya. "Ya mai jikin, da sauƙi dai ko?" Mimi ce ta ce i, kawai ta kashe waya. Kafin mai Napep ɗin ya ƙarasa gida ta ƙara kiran Abba, shi ma ta tambaye shi ya jikin nashi, ya farka. Murmushi ya ce mata kawai da sauƙi. Tana zuwa gida kafin ta shiga wanka ta ƙara kiran Ammar. To shi ne ma da ta tambaye shi ya motsa, ya ce mata iya ɗan motsa hannunsa. Yana murmushi. Abba ne wayo ya kalle shi ya ce, "Hamida ce ta kira ka ko?" "Wallahi ita ce." Mimi ce ta yi murmushi, ita ma yanzu ta ɗan sauko ganin yadda Hamida ta damu da lamarin Nabil. Basma kuwa ƙarfe 3 tana yi ta ce da Mimi, "Na ga an kawo abinci. Yunwa nake ji." Ta koma wajen kayan abinci ta ɗiba abin da ranta ke so. Ta ci ta shake cikinta. Mimi kamar da mare ta haka ta ji. Kafin magariba Hamida tuni ta dawo, lokacin kuma an gama komai na tafiya da Nabil Paris. Abba, Mimi, Ammar da Alhaji Abbas su ne za su tafi. Hamida ganin an fito da Nabil kamar an ɗauki gawa sai ta fashe da kuka. Ta ce, "Wallahi mutum ba komai ba ne a wajen Allah. Dan Allah a tafi da ni." Abba ne ya lallashe ta ya ce, "Ko sati ba za mu yi ba insha Allah, a gida za mu yi jinyarsa. Kar ki damu, ki je gida." Basma gidansu ta wuce abinta. Hamida ta koma gida, sai da ta tsaya wajen su mai gadi Inuwa. Tana cewa, "Wallahi mu ji tsoron Allah. Kaga yadda aka fito da yayin Nabil sakka magawa." Tana hawaye ta faɗa cikin gida ta shige bedroom ɗinta ta fashe da kuka. Safa kuwa tuni sun bi jirgin Abuja, daga can suka wuce Paris. Suna zuwa asibiti suka wuce da dama an san da zuwan su, babu ɓata lokaci likitoci suka karɓe shi. Suna gama komai Safa suka wuce hotel gabaki ɗayan su. Mimi da Abba ɗaki ɗaya, Alhaji Abbas da Ammar kowanne ɗakinsa daban. Wanka suka yi tare da cin abinci, sannan suka gama komai suka koma asibitin. Ba daɗewa suka yi wa Nabil aikin gaggawa. Aka gama cikin ƙanƙanin lokaci. Already sun sa mashi robar fitsari, bayan sun gama suka canja masa yar farar riga asibiti, sannan suka maida shi ɗakin hutu. Sannan likita ya nemi ganin Safa a ofis ɗinsa. Tsohon bature tukub Safa, an sha boko an koshi, turanci kawai ake watsowa ta ko'ina. Cikin harshen turanci likitan yake faɗin, "Aiki ya yi kyau, babu wata matsala da ta faru. Akwai wani liquid za mu baku kullum, zai zuba a cikin ruwan ɗumi ya zauna a ciki kullum sau ɗaya har tsawon wata 3. Kuma babu ruwansa da mace har tsawon wata 5 zuwa 6. Ba fita saboda ba a so ya yawo ko driving ko motsa jiki. Daga kwanciya sai zama.
Sai shiga toilet da ya zama dole. Bayan wannan ba a son ya yi wani abu wanda jikinsa zai sha wahala. Mimi har rubutawa take a jota don ma kar a samu matsala. Bayan sun fito suka shiga inda Nabil yake. Aikin da aka yi mishi ya sha wahala sosai. Duk ya fita hayyacinsa, kowa ya gare da sai ya tausaya masa. Alhaji Abbas ne ya kalli Mimi ya ce, Fadila fa ta gaji. Kuka take yi, a kawo ta hutu wajen Mimi. Kyale ta tukun, sai Nabil ya ji sauƙi sai ne maka waya a kawo min ita hutu. Alhaji Abbas ya ce ba matsala, dama saboda kullum ta gani sai ta ce kawo Mimi ta kai ni wajen yaya Nabil. Murmushi suka yi kawai jin Nabil ya farka yana kuka saboda zafin da yake ji. Yana kiran Mimi. Mimi da sauri ta karasa kansa tare da riƙe hannun shi. Tana cewa Nabil gani. Amar yana kansa shi ma ya riƙe hannunsa. Allurai suka yi masa ya koma bacci. Abba ya ce a da sauƙi ai, in ka ji mutum yana iya kuka ma ai da sauƙi. Sanda abin ya faru ai ko kukan baya iya yi. Alhaji Abbas ya ce duk sanda aka kama wanda ya yi abin nan, wallahi gidan sojoji za a fara kai shi, duk azabar duniya sai an gama masa kafin ƙarshe a kai su prison. Ko 'yan sanda ba zan sa a cikin kes ɗin ba saboda ma kar a bar su a banza. Ammar ya ce duk wanda suka yi masa wallahi sai an masa abin da suka yi ma Nabil. Suna ta tattaunawa, Hamida tana gida ta rasa sukuni, ga har yanzu ba su kira ba, bare ta samu ko namba Ammar ne. Wanka ta tare da gabatar da sallar nafila, ta ɗaga hannu sama ta yawa Nabil addu'ar samun lafiya. Ranar yau ma cewa ta ya bari sai an dawo da Nabil ta ga lafiyar shi sannan za a ci gaba da karatu. Tunda suka tafi ba ta da aiki sai nafila da karatun Alkur'ani, tana yi wa Nabil addu'a. Hamida Baffa ta kira suka gaisa, ta sanar musu halin da ake ciki. Yaya Suleiman ya ce sai su Abba sun dawo za su zo dubiya. Sun yi kwanan su biya can Nabil ya dawo hayyacinsa. Daga bacci ya farka, Mimi ce kaɗai kusa da shi. Ya kalle ta ya ce zan yi brush. Da sauri ta kawo masa roba a ciki ya sannan ya ce wanka. Mimi ta ce za su zo su yi maka, ka san wanda ake maka daban kuma nurses ne ke maka. Kafin ta gama magana sai ga su maza sun shigo. Suka saki wani labule suka yi masa wanka tare da canja mushi wata 'yar riga ta asibitin fara da kuma wando tirikwata. Alwala Mimi ta mishi, a kwancen ya sallolinsa saboda ba damar tashi. Ko zama ba zai iya yi ba sai nan da sati 2 lokacin da za a sallame su. Abinci Mimi ta bashi ya ci, ya ci kuwa da yawa, ya sha magunguna. Sannan ya kalli Mimi ya ce, Mimi, ina Abba yake? Ina kuma Fifi? Wace ce kuma Fifi? Abba dai yanzu nan ya fita. Hamida fa nake nufi, haka na ce. Dariya ya bawa Mimi ta ce wai Hamidan ce Fifi kuma? Wannan sunan ina kuka samo shi? Ko a kira maka ita a waya ne? Kaga kai ya ɗaga mata wayar ta ɗauka ta kira namba Hamida. Lokacin Hamida tana kwance saman gadonta tana tunanin Nabil. Ahmad sai kiranta yake take ɗagawa. Gajiya ce da nacin sa ta ɗaga da masifa ya ce dan wulakanci ina kira tun jiya kin wani share ni saboda wannan farkan naki, saboda an yanke mashi abin da yake badala ko? Ai kamata yayi ma ku gane cewar Allah ne ya nuna masa ishara. Tsaki Hamida ta ja ta ce ban da lokacin ka, ta kashe wayar ta ranta ta furta shi tunaninsa ai ya kawo kuɗi ko shikenan ya gawa mai wahala, zan yi maganin sa da kaina, wannan ba mijin aure ba ne. Kiran Mimi ne ya shigo wayarta, tana ganin lambar ƙasar waje da sauri ta ɗaga. Sallama ta yana sai ta tsinci muryar Mimi. Cike da ladabi ta gaisa da ita sannan ta ce Mimi ya mai jiki? A sanye hawaye cika mata ido, nan take kuka ya ƙwace wa Hamida. Ita kan Mimi mamakin Hamida take yadda ta fi su damuwa. Abin na ɗaure mata kai. Tun kafin a miko wa Nabil waya, tuni ya miko hannunsa. Mimi ta ce Lele ne fa ya ce a baki ku gaisa. Ta mika masa wayar ta bar masa a ɗakin. Hamida tana kuka ta ce hello. Muryarsa ta ji tsabba alamar yana jin jiki. Ya ce Hamidatuwa, ya kike? Kin kyauta? Tana hawaye ta yi dariya ba shiri tare da furta ina yini. Wai yau ne karan farko da Hamida ta gaida shi, lalle an fara hankali. Tunaninsa ta katse masa da cewa na ji kayi shiru, ko jikin ne? Ya jikin, da sauƙi? Nabil ya ce da sauƙi sosai, ba a taho da ke ba. Yau ga ranar abin da kike faɗa. Gani nan ina shan azaba, gani a kwance a gadon asibiti. Ba shiri ta yi dariya ta ce ba ruwana, ni ba zan sake ce maka wani abun ba.
Dan Allah dai ki ci gaba da faɗa mana, ai na ga lokacin da nake shan kwaɓarki akan tona mana asiri baki daina ba. Yanzu ai ga abin da ya same ni nan. Na Allah ni dai ka daina wannan zancen, wallahi kunya nake ji. Babu ruwana. Tunda ka ji sauƙi ai alhamdulillah. Marere cewa ya ce, me yasa kika sa Ahmad ya kawo kuɗin aure? Mutumin da tun yanzu ya fara miki gori, amma wai shi kike so. Share zancen ta ce, yaushe za a sallame ku? Nabil ya ce nan da sati 2 insha Allah. Ba kya son a yi miki zancen Ahmad ɗinki ko? Yanzu kin fi son wannan bakin mutumin akan ni fari ko? Hamida ta ce, ni dan Allah ka daina faɗa haka. Ka daina irin wannan zancen. Jin ta fi son Ahmad ya sa ya kashe kiran kawai. Hamida kuwa jin Nabil tar ya samu sauƙi sosai sai murna take yi. Tsalle ta fara yi a gadonta tana wani irin farin ciki, ta miƙe ta fito ta ɗebo abinci a kicin da yawa ta zauna ta fara ci. Sai da ta ci ta koshi tukunna ta kora da ruwa. Hijabin ta brown ta ɗauka ta saka. Ta fita wajen su Inuwa. Da murna da ta ce, Uncle Inuwa, Lele ya ji sauƙi sosai, yanzu muka yi waya da shi har wasa da dariya muka yi. Sai Inuwa suka dinga murna har ta koma faɗin mata yan aiki ta iske suna hutawa. Ta ce, sannun ku bayan Allah, ku taya mu godiya da Allah, Lele ya fara warkewa. Gabaki ɗaya suka haɗa baki suka ce alhamdulillahi. Ficewa ta ta koma bedroom ɗinta ta ɗauki wayarta ta kira su Babba ta faɗa musu, su ma sun yi farin ciki. Da ta Ahmad ta kira saboda murna. Ya zaci wani kuɗi ta samu yanda ya ji tana fara'a da murna haɗi da nishaɗi. Ya san kuma yanzu suka yi faɗa da ita. Hamida ta ce, yaya kyakkyawa ya samu sauƙi sosai, yanzu ya kira ni har da wasa da dariya muka yi. Nan take ran Ahmad ya ɓaci kamar zai doke ta da yana kusa da ita. Ya ce, shine wani abun murna haka, ni na zaci ma wasu kuɗi kika danne. Tsaki ya ja tare da kashe wayar. Tun da Hamida ta samu lambar Mimi kullum sai ta neme su an haɗa ta da Nabil ta ji a jikin nasa. Har suka kwashi sati 2 sai shirin dawowa. Hamida ta zaci a gidan Mimi za a bar shi, ta sa masu aiki suka gyara ko ina tsaf. Ranar kuwa da ta kama za su dawo, bayan sun gama gyaran gidan wanka ta ta sa sabuwar abaya ash kala. Tana jiran dawowarsu. Yamma liƙis suka sauka a Najeriya. A airport ɗin suka yi sallah sannan suka karaso gida. Direba ya ɗauko su. Hamida tana jin ƙarar mota ta leƙa ta window na sama ta hango Nabil, shi ya fara fitowa sanye da jallabiya fara. Hamida ta buɗe baki ganin yayi wani ƙiba ya ƙara haske da kyau. Bedroom ɗinta ta koma sai da su Mimi suka yi wanka tare da huta sannan suka zauna a dining suna cin abinci da su Hamida suka yi mai daɗin gaske. Nabil yana ta zuba ido ta ina zai ganta sai kallon hanyar ɗakin ta yake. Sai ga Hamida an sha kyau an fito. Tunda yake bai taɓa sanin haka take da tsayi da kyau ba sai yau. Durƙusa ce ta kai da Mimi da Abba suka amsa da fara'a. Mimi ta ce, Hamida, wannan wanka haka ko angon ne zai zo? Nan take annurin fuskar Nabil ya ɗauke. Murmushi kawai Hamida ce ta ce, ina yini yaya kyakkyawa? Da kyar ya amsa ya ɗaure fuska ta ce, ya jikin? Da sauƙi kawai ce juya ci gaba da cin abincin shi. Ɗaki ta koma abinta. Alhaji Abbas kuwa yana komawa Abuja, Basma ya rufe da faɗa kamar zai dake ta. Ya ce, mijinki na can, kin san halin da yake ciki, ko ki kira ki mishi sannu, mahaukaciya kawai. Ina ce dan uwanki ne kuma mijinki. Kowa yana kiran waya ya ji ya jikinsa amma ban da ke. Maman Basma ce ta ce, to wallahi Alhaji, nan su Anwar suka ganta da wani namiji, wai tsohon saurayinta ne ya kai ta shopping suna yawon shaƙatawa da aurenta. Ga ta nan. Alhaji Abbas ya ce, haɗa kayanki ki koma ɗakin mijinki yanzu, maza ki bi jirgi. Ba shiri ta tattara ta taho Kaduna. Tana shiga cikin taxi ɗin ta ga wani mutum murjejen ƙato baƙi wuluk kusa da ita. Ta firgita sosai sai dai ta fuske tana yi wa direba kwatance. Yana yin fakin a ƙofar gidan Abba, gabanta ne yanke faɗi ganin wuƙa falleliya a hannunsa. Kafin ta yi magana ya soka mata wuƙa a ƙirji, ya zare ya sake soka mata har sau uku sannan suka buɗe motar suka jefo ta a ƙofar gida tare da kayanta. Tana ta kakari bakinta duk ya cika da jini. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta yi ihu. Sale ya jiyo ihun da sauri ya buɗe ƙofa ya ga Basma ce tana kwance tana ihu. Ya faɗa cikin gidan ya kira mutane. Da gudu su Abba, Hamida, Mimi da Nabil suka taho. Nabil sai daga baya ya karaso saboda an hana shi tafiya da sauri. Saboda yanda ciwon nasa bai karasa warkewa ba.
Jallabiya ma yake amfani da ita. Kowa idan ya leko ga Basma ce sai ya ruɗe. Da kuka Basma ta kalli Nabil ta ce, wasu ne a tazi, ban san su waye ba, ka yafe min, na yi ma abubuwa domin kar ta haifo yaron su ci gaba da alaka da yayin Nabil. Kuma ni ce na sa 'yan fashi suka sare shi a gaban shi saboda ina kishi, tunda na gane ba ni yake so ba, shine ne haka saboda kowa ma ya rasa. Hamida kuka, Nabil ma kuka. Ya ce na yafe miki, Hamida ma ta yafe miki. Hamida tana kuka ta ce a kai ta asibiti, wani mara imanin ne zai kashe ta bata biya ni ɗana ba. Ni ban yafe ba, ɗana ta kashe min. Kowa ya yi mamakin Hamida yanda ta iya buɗe baki ta ce bata yafe ba. Hamida ta ce ni haka nake da zuciya. Idan an yi min abu bana sakowa da wuri. Sai da kika zo mutuwa zaki ce wani a yafe miki? Allah ma baya karɓar tuban wanda sai da mutuwa ta riske shi ya ga mutuwa karar sannan zai ce zai tuba. Sai kin tashi kin biya ni ɗana da faɗar da ni inda kika dinga yi ina da ciki. A kai ta asibiti don Allah kar ta mutu, ta tashi a bi mana hakkinmu. Kuma yaya kyakkyawa sai ya sake ki, ko a lahira ba za ki zama matarsa ba. Kar ma ki zo Allah ya yafe miki shiga aljanna, a sake bashi ki a aljanna. Munafuka, wallahi wala kiri sun fi ƙarfin ki. Suna nan taron dangi za su yi miki matuƙa kika je lahira, hakkin lela ma ya ishe ki. Hamida ce ta juya tana, Basma kin ji kunya. Yanzu gaban nashi ma sai da aka haɗa da shi wajen kishi. Dan Allah ku kai ta asibiti kar ta mutu, sai ta biya mu haƙƙin mu. Ya sun ba zan yafe ba, ba zan ji wani tausayin ki ba. A fayansa ce ba yanda zai yaka suka sunkuci Basma zuwa asibiti. Nabil ba halin bin su, jinya yake yi. Hamida ce ta gan shi ya kura motarsa Abba ido ta ce mu je ciki ko binta za ka yi ne. Kai har abada ba za ka zama gwarzon namiji ba. Nabil shi kanshi ji yake ba zai iya yafewa Basma ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.